Masu sauraro, barkamu da kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin littafi na mai suna Tuntuɓen Harshe, babi na 32. Bismillahir Rahmanir Rahim. A nan yana durƙushe a gabanta har zufa ya fara karyo mata akan goshinta. Alamun zazzaɓin ya sauka. Kallonsa take yi a ranta tana sake sake-sake. Mahaifinta ya matsa ya ji me ke faruwa a kansu don baya ƙaunar ganin su tare. Ita kuma ta rasa yadda za ta cimma burinta wajen saƙala ma zuciyarta soyayyar Asad. Soyayyar Asad. Kalmar uku take jira daga bakinsa. Daga zarar ya furta mata a ranar za ta yi fito na fito da iyayenta a kansa bata damu ba. Lumshe idanun ƙarya ta yi dan bata ma iya yin bacci, tana jin ya fice ya je masallaci bai dawo ba sai wajajen 8 pm, 8:30 pm. Nan ne ya zo ya iske ta a dunƙule, alamun asalin bacci ne ya ɗauke ta. Hannu ya ɗaura akan goshinta, nan ya ji body temper quite low. Ya jawo ta yayi, sannan ya gyara mata kwanciya akan gadon, ya rufe ta da bargo. Shi kuma ya kwanta akan doguwar kujera ya hau baccinsa a hankali kwance. At around 3 a.m., tsakiyar dare, ta farka garau jikinta. Ta farka garau take jin kanta. Don haka ɗakin ta fara ɗakin ta daɗa ƙare ma kallo, sannan ta sauko. Ta ƙaraso gabansa ta durƙusa. Ɗan ƙaramin ajiyar zuciya ne ya yi escaping lip ɗinta a yanayin da ta fara ƙare masa kallo. Tun daga kan lumshasshun idanunsa ya bi karan hancinsa zuwa lip ɗinsa. Komai gwanin sha'awa, gwanin burgewa. His beard sun yi lub sun haɗe da gashin gemunsa. Ta ce ta san ta yi kuskuren wasa da damarta a farko, amma ba za ta iya daina neman wani damar ba sabida son shi kamar cuta ne mara magani a zuciyarta. Na san tun kan ka san ni na kamu da sonka. It was love at first sight, Asad. Ko da baka so ni ba, ina son ka, and I will keep trying har sai na sami wannan kalma ukun daga zuciyarka. Bacci yake amma yana jin komai saboda shi irin mutanen nan ne masu jin magana, musamman in a kansu ne, ko da suna cikin bacci. Washe gari da safe hakan ya farka kamar bai san me ta yi ba, because bai san me zai ce mata ba. Shi dai baya ƙarin yadda soyayya da take masa, baya iya jin wani special feeling a kansa har yanzu. Dawowar shi daga masallaci ya same ta har ta ari tawul ɗinsa ta yi wanka. Bai tsaya kallon ta a haka ba sai ya juya kansa can gefe yana mai maida hankalinsa akan wayarsa. Har ta maida kayanta jikinta Asad bai ɗago ba. Ta ji haushi sam bata so hakan ba. Ta so ya gan jikinta ko da zai zautu da kwaɗayinsa don ta san ita ɗin mai kyau ce. Tunanin take da faman yi wanda suke neman zautar da ita. Ya tambaye ta ya jikin, tace da sauƙi. Tea da Mohammed ya kawo mata ta soma ci. Tan tace, "Asad." Yace, "Eh." Tace, "Please, what boring you? I want to know." Yace mata babu komai. Tace, "Hmm, shikenan, baka yarda da ni ba." Yace, "I do, my family issue ne." Shi yasa a ranta ta san is beyond that, sai dai bata san wace yarinya ba, ita Andra kawai ta sani. Sai ta taɓe bakinta tace, "Oh, to shikenan. Yaushe zaka zo school? Exam ya kusa fa." Yace, "Gobe. I will see you in school." Tace, "Okay." Ɓangare na kuwa yau kamar kullum na farka da tsananin kewarsa. Ina farkawa sai na ci sa'a mama da kawu je can wani wajen ƙauye ta'aziyya, so they will be going as early as possible today. Ni kaɗai ina ta murna a raina. Yau zan je ban sami Asad ba. I want to clear thing off. Ko da zan fito fili ne in gaya masa abin da mama ta ce wanda yake ban tsoro a raina. 7 7:30 a.m. na safe su mama suka bar gidan, so ko shiga ban yi ba na doshi boys quarter wajen Asad. Na yi knocking babu ansa, sai na tura na shiga. Ganin ba kowa a falo, straight off and na wuce ƙofar ɗakinsa. Har zan murɗe handle ɗin na ji sautin mace. Wani muguwar sara ƙirjina yayi. Let have the towel, ki bari zan ƙinsa da kaina. No, I will do it. Ni na saka ba. Ta ninke za ta kai toilet sai ya fauce. Still bata daddara ba, ta fara gyara gadon. Jawo ta yayi gefe. A ɗan shagwaɓe ta ce, "Please Asad, now allow me." Ya ce, "Gaskiya nake, ki bar shi, zan yi da kaina." Ta ce, "Ai ba kai ka kwanta a nan ba." Ya ce, "Kamila, please stop, you will be late." Daga bakin ƙofar na ce, "What, Kamila?" Wata Kamila? Ji na yi nake kamar an tsokare ni da allura. Kuma kasa controlling zuciyata, a bangaje na buɗe na banko ƙofar na shigo. Sanda duka suka tsorata. Kare mata kallo, so she is the one. Ji nake kamar in yi ihu a ce mafarki nake yi. Asad ya ce, "Andy." A zuciya with furious na ce, "Who is this? Me take a nan?" Kar na daka mata tsawa, ai da gudu ta buɗe bathroom ta shiga ciki ta ɓoye. Na yunƙura zan biyo ta, a fusace Asad ya riƙe. "Andra, please listen." Na bangaje shi, hawaye na saukowa, na ce, "Wa ya kawo ta ɗakinka? Me ya kawo ta? Asad, kana hauka ne?" Na daɗa matsawa baya na ce, "Kar ka taɓa ni. Ta zo ta yi waje." Ya ce, "Until you listen me, you listen, until you listen." Na ce, "Oh, ba za ta yi ba, za ta yi wajen ba. To shikenan, I'm out. I can't stand her." A fisge kuma a zuciya na juya da mugun gudu zan fice. Ya biyo ni da azama yana kiran sunana. Na ƙi kula shi har sanda muka kai bakin ƙofa. "Andy, please stop." Da bala'in ƙarfi na buge hannunsa da ke famar kokuwa da ni. Cikin kuka na ce, "Kana ban mamaki, Asad. I thought you are waiting for me to come. Wannan ba muguwar munafukar yarinyar nan ba ne? What is she doing here? A kan me, Asad?" Asad ya yi tsaf da idanunsa, musamman da ya ga yadda muryata nake yake sarkafe. Cikin fushi ya ce, "Please cool down and listen. I will explain everything. Zan miki bayani." Kuka na daɗe fashewa da shi. Na ce, "For how long, Asad? Tun yaushe kake haka? You hiding me something from me? You bring girl? So you are lying to me." A ganin ina neman birkice masa sai ya daɗa jawo ni bakin ƙofa, ya karkato ni jikinsa. Dukkan hankalinsa ya shiga lallaɓa ni ina bincikewa. Kalmi ya ce free ya shiga cewa, "Ba abin da kike tunani ba ne, Andy. Na san ba za ki yadda ba ne, shi yasa na ɓoye miki, but I'm just waiting for a perfect time to explain." Na ce, "Explain? Oh, so this is the time. Ko mace a ɗakinka and your bed, wai kwana kake yi da ita? Da sai ka ce abin da kake so kenan. I can't satisfy myself don in raba ka da wannan witch ɗin nan." Ya sake ni ya haɗa ransa sosai, amma ban fasa ba. Asiri ta ma ne? Ka tuna ko exam baka rubuta ba. Ka ga abin da ta yi maka na cin mutunci shine ya ce ya isa, Andre. Na ce, "Ki saurare ni ki ji, you need to calm down first, za mu yi magana and amma ba a yanzu ba. Nade kin bi kin ɗaga hankalinki. Please, kin bi kin ɗaga, please relax. Bana son wannan hayaniyar, wani zai iya jiyo mu, zai iya jiyo mu." Numfashi nake saukewa kawai. Na lura hankalinsa sosai ya tashi. Ya ce, "Okay, kinga, ai bata da lafiya shi yasa ta zo wajena, amma yanzu za ta tafi. Kin ji?" Na runtse idanuna, na daɗa kafa na kaɗa ƙafa a masife, ban ce uffam ba. Kamila kuwa duk a tsoro duk.
Ta tsorata, sai ta laɓe tana jin duk diramar mu a bakin door. Jim kaɗan ya shawo kaina ya ce min lalle mu gaisa da Kamila kafin ta wuce gida, sai ta tafi zai gaya min komai. Hakan nan dai na gyara kai na buɗe mata ƙofar. A saɗe kamar munafuka ta fito. Ganin ma yadda na haɗa rai sai sa Asad harare ni a dan dole na sake fuskata kaɗan. A gajiyar zuciya ta yi ta ce, "Andra, ina kwana?" Na ce mata lafiya. Wani shiru ya biyo baya. Can ta ce, "Please, I'm sorry. I want to apologize to you too. Na san na sha ɓata miki rai, but I'm truly sorry. Ki yafe min." Ji nai kamar in yi tsaki. Haka kawai jikina ya ban cewa ba har ranta take furta kalaman nan ba. Jin na yi shiru sai Asad ya yi murmushi ya ce mata, "It is okay, kar ta damu. Na fahimce ta." Ya ce, "Andy?" Da ƙyar na ce, "Hmm." Ya ce, "Oya girls, round you need to shake your hands." Na ƙi. Ina so don dole na miƙa mata hannu mu yi musabaha a gabansa. Sannan Kamila ta suɓule ta bar mu a wajen. Hanyar da ta bi ya bi da kallo, sannan ya juya ya kalle ni. "Please forgive me a second." Sai ya bi bayanta. Can waje nesa da gate ta faka, don haka ya iske ta ya shiga bata haƙuri a kaina. Ita dai har yau tana jin tsanata da matuƙar kishi na, amma haka ta ɗaure ta ce da shi, "My action is justifies." Duk sai ta bashi tausayi da ta karɓi laifin. A nan suka yi sallama, sannan ta wuce akan cewa zai shawo kaina, anjima zai kira ta. Ta ce okay. Bai sani ba har ta isa gida babu abin da take muradi kamar ta ji an ce babu ni ma a duniya kafin gobe. Shigowarsa kenan ya zo ya tarar da ko ina wayan ƙofarsa a buɗe, alamar nima na tafiya. Ajiyar zuciya ya sauke, sannan ya haura ɗakinsa. Sai can yamma suka fara exchanging message, yana min bayanin yadda suka shirya da Kamila, but da shike ba komai da komai ya faɗa min ba, sai na kasa gane komai. Shi dai ya gaya min yadda ta nemi yafiyarsa da yardarsa, sannan ya ce mun ta ce tana son sa, amma bai amsa mata ba tukunna. Maimakon na ji sauƙi, sai na ji na daɗa tsorata da lamarin. Duk da tunanina wani sabon salon wasar take shirin bugawa a kansa. Ni dai bana jin zan yarda da ita har sai an yi semester ban ga ta masa komai ba. But still ina matuƙar jin kishin cewa da ta yi wai tana son shi. Kishi mai tsanani wanda ya sa nake jin tsananta na haurowa a raina. Shi yasa Asad ma bai fahimce ni ba. Wasu zafafan furucin nawa ma har mamaki suke basa. Ya dai min faɗa akan na zauna da ita lafiya, ba don na so ba, amma hakan na amsa shi, but I know that in ban hana ta zuwa gidansa ba, wata rana za a gan mu a rana. Kwana 2 suna waya normally da Kamila, sukan haɗu kamar yadda suka saba, but this time a kullum Asad sai ya mata labari na, yakan nuna mata I'm good one, za mu saba. Abubuwa da yawa in yana faɗa a kaina bai sani ba, wuta yake kunnawa a zuciyarta, amma hakan za ta ɗaure tana nuna wani abu a fuskarta daban. Duk abubuwan da yake faɗa shi a dunƙule game da ni takan so ya bayyana, amma bai taɓa yi mata hakan ba. Shi dai baya son ya furta mata so na yake yi, ya bari ne sai an samu daidaituwa tsakanina da mahaifinta akan daidaituwa tsakaninta da mahaifinta akan rayuwarta tukunna. Shi ya san halin da take ciki and he respect all the sacrifice she makes to have him. Daga ɓangare na kuwa kwana 2 na yi ban sake ji na zo side ɗinsa ba. Kishi ya hana ni sakat, sai in dinga ganin kamar kullum Kamila tana zuwa ɗakinsa ne. Ranar Friday a school sai na ɗauka wayarsa na hau bincikawa. Ai kuwa sai ga text ɗinta tana inviting ɗinsa night out.
Sai ya ce mata ba zai samu zuwa ba. Her last reply, wai za ta zo ta duba sa a gida gobe. Na ce, na zaro ido na ce, "What?" Kamar zan yi kuka. Ya ce, "Me yasa Asad kake haka?" Ƙwafa na yi na ce, "I know what to do." Washe gari Sunday, bayan azahar Asad ya tafi kasuwa shi da mama. Ni kuma babu abin da nake sai ta kai komo a part ɗinsa. Tun safe jiran ganin zuwan Kamila, amma har dare shiru. Ranar Lahadi Asad yana cikin bedroom, ni kuma ina zaune daga wajen part ɗinmu ta waje. Can balkona na tsinkaye na dan balkona na tsime ina knitting ɗin table cloth, duk don kada a zargi komai idan ya fito can da ƙafa ya ɗauke. Sai na fara jin motsin gate ɗinsa. Tuni na miƙe da sauri na yi waje a hankali. Kamila ce ta turo gate ɗin ta shigo, sai dai bata bar kusa da gate ɗin ba. Na laɓe jikin pillar ina kallon ta. Yau ma abaya ce a jikinta, ta ɗaura ɗankwali a kanta a hankali, hannunta riƙe da key ɗin motarta. Jira jira na dinga yi ta ƙaraso, amma sai bata ƙaraso ba, sai jujjuya key ɗin hannunta take yi har kamar mara gaskiya, tana kalle kalle. Gani na yi ta juya a hankali za ta fita. Na yi sauri na fito na ce, "Ke, wai ke?" Wani ta tsaya, sai kuma ta juya da sauri tana kallo na. Fili na fito muna yi ma juna wani matsiyacin kallo. Bata ce, "In tambaye ki mana, nan kin ga yayi kama da gidan ubanki ne?" Shiru ta yi tana kallo na. Na mata tsawa na ce, "Ke kurma ce zaki dinga kallo na?" Na ce, "Idan baki faɗi me kike kawo gidan nan ba, sai na miki shegen duka, wawiya kawai." Wai sau wani sauƙe idanunta ta yi, bata ce min komai ba. A masife na je na finciko ta na ce, "Are you deaf? Ki faɗa me kike kawo gidan nan har in kar in miki shegen duka. Wa ya ce miki mace irin ki karuwa munafuka na shiga mana gida?" A hawaye ne ya cika mata idanunta. Cikin rawar murya ta ce, "Andra, assignment yake taya ni." Kamar zan yi kuka na ce, na dungure ta na ce, "Assignment ɗin uwarki? Kina dai zuwa don ki koya ma Asad iskanci ko? Na ce miki shi brother status ne, ba shi brother situation ne shi kamar status." Zaro ido ta ce, "Ni dai ba prostitute ba ce." Na ce, "Ƙarya kike yi, you are prostitute. Ke kika faɗa min, you said you can do anything to be the best. You yau kuma ta nan kika koma." Sai ta fashe da kuka ta ce, "I'm not a prostitute, believe me." Shaƙo ta na yi a fusace na ce, "Ni dai wallahi wallahi daga yau kika sake zuwa kusa da gate ɗin gidan nan, sai na cire miki haƙoranki, slut arniya kawai." Sosai take kuka. Cikin raunin murya ta ce, "Andra, you hate me so much." Na ce, "Yes, even more da kike dawo rayuwar Asad. In baki so na tsane ki, sai ki yi zuciya ki bar shi." Buɗe ƙofa aka yi, duka muka juya saurin kallon mamaki ya mana gaba ɗaya. Sai na sake ta da sauri. Ya ƙaraso a ɗan tsawace ya ce, "Me haka, Andra?" Zumburo baki na yi na ita kuma kam Kamila banda hawaye babu abin da take yi duk sai ta rikice. Ya kuma yin min wani irin mugun kallo ya ce, "Me haka?" Na ce, na ɓata rai na murguɗa mai baki na ce, Warning nake yadda mata ta bar zuwa." Ya ce, "Ya isa haka." Hannu ya kai zai jawo sai na fisge na bar gun a fusace. Da sauri ya bi bayan Kamila da har ta buɗe gate yana riƙo ta. Ta fashe da kuka tana son ƙwace kanta. Ya ƙi sake ta. Ya ce, "No, please, ki yi haƙuri friend, listen to me." Cikin kuka ta ce, "She hate me, she calling me a prostitute, a slut." Lokaci ɗaya idanunsa ya kaɗa ya ma rasa abin da zai ce mata. Kawai ya jawo ta jikinsa ya ce, "You are not there, ki yi haƙuri." Ganin yadda take kuka ya ja ta zuwa falonsa.
Ya fi minti 10 yana aiki da lashi, ya lura tana da rauni sosai. Cikin kuka ta maimaita, "Na kira ta munafuka, slut." Ya fi sau 20 da ƙyar ya samu ta yi shiru. Yana ɗan share mata hawaye, bai dai ce mata komai ba. Sun fi minti 10 a haka sannan ta zame jikinta a hankali ta miƙe ta kalle ta tana goge fuskarta. Miƙewa ya shi ma ya kamo hannunta ya ce, "Yes, I'm sorry on behaving my sister. I promise to talk to her for you." Girgiza kai ta yi ta ce, "Ni ba ta yi min komai ba, ai duk ni ne na jawo, and please zan daina zuwa tun da ba ta so. Wallahi bana ci gaba da ɓata mata rai. I will let your friendship disturb your family. Ka yi haƙuri, za mu na haɗuwa a wani wajen. Tell her I'm sorry, but I'm not a slut.